To amma kuma kuna da wani ƙalubale da ake zargin ku da shi cewa ku ban kun ce miji na gari. Wai kuna nufin fa mai kuɗi, ba wai miji na gari na gari kuke nufi ba wai
A to ai kuɗi shine komai ko?
Amma kwanciyar hankali ga malamin Islamiyya da ɗan kekensa?
A'a, kuɗi dai.
Ba ki san malamin Islamiyya da ɗan keke?
Ba na so, kuɗi dai.
Kuɗi kawai?
Kuɗi dai.
To kuma in bai da kyakkyawan hali ba?
Ani yanzu bature ma nake nema.
Bature kuwa? To Ƴan uwa masu kallon mu, lallai kun ji wani abun mamaki.
Eh mana.
Ita wannan baiwar Allah ta ce ita bature take ne. Me yasa kike ne son bature?
Ah, ko ba komai zan bar wahala ai. Najeriya ai wahala ne ko?
Kina so ki bar ƙasar nan?
Ina so in bar ƙasar nan mana.
To amma kuma ana zargin duk wanda take barin ƙasar nan kamar human trafficking ake zuwa musu, kamar ana safarar matan ne su je can su ta bauta.
Ni fa aure na ce. Aure na ce. Na ce ina so na auri bature. Ba wai a ɗauke ni a tafi da ni can a je, ka san wasu aka ɗauke su da kwai ana zuwa a ce an yi safarar su. To ba irin wannan nake nufi ba, ni miji na ce. Miji na ce da ke
To yanzu wata gidan masu kallon mu da sauraron mu, ga baiwar Allah tana neman bature, ikon Allah ta san kamar sadarwa ta biyar yanzu online news. Amma ga samari na a Najeriya wadda suna da ɗan gidan kansu da sauransu. Shin bari ma muke wani tambaya. Maza.